Tabbas ana gadar aljanu kamar yadda ake gadar dukiya. Ki gada daga mahaifiyarki ko ka gada daga mahaifinka ko duka biyun. Kuma tabbas aljanu suna da bala'in yawa, sun fi mutane yawa, inda suna kallon mu, mu kuma ba ma ganin su. Shine Allah yake cewa innahum yarakum huwa wa qabiluhum min haythu la tarahum. Suna kallon ku da su da rundunarsu, suna tare da ku cikin gidajenku, cikin hanyoyin tafiyarku, cikin wajen kwanciyarku, ta inda ku ba kwa ganin su. Yan uwa, yau zan muku bayani akan Banu Jinnu, duniyar aljanu, duniyar shaidanu, tare da babban su Iblis, shugaban aljanu, da kuma me suke tsoro, me yake sa suke tsoron mutane su yanka a guji su tafi ƙarshen duniya, me yasa kuma suke shiga jikinku ko da yaushe. Sura ce guda Allah ya sauka a cikin Ƙur'ani, shi yake nuna tabbas akwai aljanu. Suratul Jinni kenan. Shi yasa duk wani malami ka sani cewa kai malamin mutum ne da aljan, kuma duk wani mai magani ka sani kai mai magani ne ga mutum da aljan. Domin ku wannan duniyar ba ta mutum kaɗai ba ce, akwai halittu masu tarin yawa gida da waje. Mu ne kawai ba maganin su, in ji Allah, su suna tare da mu a kodayaushe. Lalle Annabi ya yi gaskiya da ya ce a yawaita yin addu'o'i lokacin bacci, lokacin tayi daga bacci, mu'amala aure. Allahumma jannibna shaytan wa jannibna shaytan ma razaqtana. Annabi Muhammadu ya je ya ga da'ira ta Banu Jinnu a wani lokaci. Duba hadisin Ibn Mas'ud na maganar atani da'ir jun, ma'ana wani ɗan aikin saƙon aljini ya zo, suka gayyace ni, na je ne musu wa'azi. Har Annabi Muhammad ya tafi musu da guziri na ƙashi da kuma kashin taroso na dabbobi. Har ma yake cewa kashin dabbobinmu shine abincin dabbobin Bani Jinnu tare da ƙashi. Aljanu suna da rabo-rabo kamar haka. Akwai aljanu da ake gamo da su, haɗuwa kai ba zato ba tsammani, ba turo maka akai ba, shigar jikinka suka yi masu shayaɗi. Akwai na sihiri, na sha yin bayani akan sihiri sama da bidiyo 30 akan sihiri, cewa suna iya shiga jikin mutum a turo su, amma wa mahim bizadina bihi min ahadin illa bi idhnillah, sai Allah ya yarda. Akwai aljanu na haihuwa waɗanda da an haife ka, kai wasu ma tare ake haife ku, suna cikin mahaifar. Kar ku manta Annabi ya ce suna yawo a cikin jini da duk jikin mutum, kamar inda jinin yake yawo. Na sha faɗa, mafiya yawan shugabanni a Najeriya aljanu ne a cikin jikinsu. Kaga mutum ya zama kamar Bayahude, rahin tausayi, rahin taimako, ya saci biliyan kaza, gobe ma zai sake satan biliyan kaza, jibi zai sake satan biliyan kaza, gata kuma zai iya mutuwa bai sani ba. Kai ka san kwakwalwarsu akwai tunani, akwai wani abu. Suna cire wa mutum imani, suna sa mutum rahin tausayi, suna sa wa mutum mantuwa, suna kashe aure, kai wasu sukan sa mutum ya cika ba imani. Baƙaƙen aljanu kenan. Shi yasa mai littafin Sarimul Battar ya raba waɗannan rabe-raben sihiri gida 11. Daga cikinsu akwai sihirin tafarik da ake raba miji da mata. Akwai sihirin muhabba, Annabi ya ce a tuwala kenan, mummunan ƙaunar ta wuce misali ga mata ko ga miji, sanda take masa yayi yawa, sanda yake mata ya wuce tunani, baya son ta, baya son iyayenta kamar haka, baya son kuma iyayensa kamar haka. Akwai na uku, shine sihirin takayil, ki ta gane gane ko gizo gizo ko motsi motsi da shauransu. Duk fa aljanin da suka shiga jikinki. Akwai sihirin hawatif, ki dinka ji ana wance, Jummai, Aisha ta bawa, da kin duba ki ga ba kowa. Akwai na biyar, sihirin mara ciwon da in an je da asibitin za a je ba magani, a duba ma ba magani, a ga ciwon ma wanne iri ne ba za a gani ba, ko kuma an yi ba maganin warkewa. Akwai sihirin junun, sihiri na hauka, kwata kwata ya haukace, aljanu sun shiga jikinsa. Akwai na bakwai, sihirin ta'dilin zawaj, kar ta yi aure, kan wanda ya aure ta. Akwai na takwas, sihirin kumul, ta shiru, ba ta son magana da kowa, ta fi son zaman kadaici. Akwai na tara, sihirin nazifa, ko da ya zub da jini take, an saukan mata jini a al'aurarta, duk ranar da yake gidanta jini ne zai ta zuba, ba mu'amala aure. Akwai sihirin rabdi, na 10 kenan, kasa mu'amala da matar, wata ma gabanta ya toshe, ba a san meye dalili ba. Babu lokaci yan uwa, da yawa bayanan. Daga cikin ainihin shaɗanu na aljinu akwai Ummu Subiyan. Ummu Subiyan ita ce wacce take daga lokacin da aka haifi yaro take iya shiga jikinsa, ba yanda aka iya, ta sa masa rahin hankali, ta sa masa ƙiriniya, ba yanda aka iya. Me ke janyo aljanu? Akwai tabarruj, bayyana tsaraici, kasiyatin ariyatin, inji Muhammadu Rasulullahi, ga kaya amma tsirara ne saboda ya bayyana jiki. Yawan kazanta, bayyana kazanta, Allah ka kare. Mafi yawa na ƙarshe, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, mummunan al'amarin da ya mana yawa yanzu. Duk bayanan nan ana magance duk wani shaidani da aljani da Ayatul Kursiyu. Yan uwa, yau zan ba ku sirrin Ayatul Kursiyu a bidiyo na na gaba. Wallahi duk Qur'ani babu ayar da take magance bakin aljani da baka aljana irin Ayatul Kursiyu. Zan nuna muku yadda ake amfani da Ayatul Kursiyu, wanda ake amfani da ganyen tumfafiya ai ta dukan wanda aljanu suka shiga jikinsa, ai ta dukan wacce take auruwa, kamar yadda kuga ina yi. Ku biyo ni a bidiyo na gaba insha Allah. Sunana Muhammad, 070 3094 5511 ko 090 20.